Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dangane da matsaltsalin tsaron da ake fama da su a halin yanzu sababbi a waɗannan ƙasashe, wanda ya kamata a ce mai sauraro a halin yanzu inda ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso na matsalar tsaro da ake fama da ita a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro a yanzu haka muddin ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, za ka ba da labari a kan wannan batu, wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar dama ba tun yanzu ba suke fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da irin nasarar da 'yan ta'adda suke zuwa su samu a ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne sa wasu da yawa suke ba da shawara ga dakarun sojojin ƙasar Nijar a kan su ƙara ɗamara rai a kan cewa za su yi aiki tuƙuru domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Sakamakon yadda dai aka bayyana cewa a yanzu haka su ma dai suna ƙoƙari bisa yadda suka karɓi wannan aiki, domin a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa suna ganin cewa tabbas idan har 'yan ta'adda suka samu suka kawo farmaki, to tabbas mutane da yawa suna bayyana cewa da laifin jami'an tsaro, domin kuwa da sun bincika tsaro haka zalika kuma sun saka tsaro, to babu ta yadda za a kawo wannan mummunan hari kamar yadda mutane da yawa suke bayyana ra'ayinsu a kai. Matsalar tsaro dai a halin yanzu tana damun mutane gaba ɗaya daga ƙasar Nijar ɗin, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Menene yasa tun zuwan sojawan nan guda uku a cikin ƙasashen mu Burkina, Mali da Niger mun kasa zaman lafiya, duk da cewa sun zo ne sun ce sun zo don su yaƙi da ta'addanci? Menene yasa hadda ma haɗin bakin wasu maƙwabtanmu, kuma sannan Faransa musamman ma ta haukace, hari ake kawo mana ta ko'ina? Menene sababin na gaske na rashin zaman lafiyan nan da ƙasashen mu suke fama da shi? Amsa cikin kalima ɗaya, sababin da muke fama da rashin zaman lafiyan nan da tarzoma da ake kawo mana ta siyasa shine na cewa tunani. Tunanin shugabanninmu na yanzu ya canza da tunanin shugabanninmu da yawa da suka wuce na duka ƙasashen nan guda uku. Tunanin shugabannin yanzu nan na ƙasashen AES, General Tiani, General Assimi Goita, Captain Ibrahim Traore, sun fara tunani ya suke samun solution, ya za su magance matsalolin da ƙasansu suke da. Ko matsalolin tsaro, ko matsalolin bunƙasa arziki, ko matsalolin gine-gine, duka matsaloli waɗannan shugabannin suna tunanin su yi su su da kansu da hannun mutanenmu. Tunani na ci gaba. A misali yanzu zan baku, ƙasar Mali ƙasa ce wanda duka da muka san Mali ƙasa ce desert, ba ta da inda za ta ɗauki ruwa sai ta nemi daga wajejen su Senegal ta yi ƙoƙari ta yi aiki da ruwa kenan, ta kawo kaya daga port kinta. Yau Mali ana zancen za su yi port a cikin Mali, a wajejen center kin ma Mali, Ta ne za su yi wannan abun? Za su yi aiki da tekun Senegal. Daga tekun Senegal a wuri da ake kiran shi Port na St. Louis, wuri ne na port a bisa kan ocean kenan, daga ko ina ana iya kawo kayayyaki. Kuma za a yi aiki da fleuve kinsu, kamar yadda muke da fleuve na Niger, suna da fleuve na Senegal da yake hitawa daga port kin St. Louis. Ruwan fleuve Senegal yana haɗa port kin Port St. Louis daga tekun Senegal ya biyo har cikin Mali a wani wuri da ake kiran shi Abidem a wajejen region kin Kayes. A wannan za a gyara wurin nan ya zamanto rivière ne, za a ƙara mushi zurfi, za a ƙara mushi faɗi, sai manya-manyan bateau wanda a voyage ɗaya suna iya ɗaukan kunaji 6000 ton su riƙa ɗauko su daga bisan ruwan Senegal suna wucewa, sai zamanto kamar Mali tana da port kinta ne na kanta. Wannan program kin déjà an ba da daman shi. Akwai ƙungiya da take haɗa ƙasashe Mali da Guinea Conakry da Senegal da Mauritania, wanda su ne suke mu'amala da harkan Fleuve Senegal. Shikenan, har sun sa yarjejeniya, sun ba da umarnin za a fara wannan aiki a watan Abril, nan da wata 2. Ku diba tunani na bunƙasa arziki wanda Mali shekara da shekaru shugabannin ta ba su yi ba, kullum suna neman a taimaka musu. Tunani na biyu daga Burkina Faso shine na cewa a shekara 2025, 2025 kinnan, Burkina Faso ta tadana ma'adanin zinariya ton 94. A kowane ton guda akwai kilogram 1000, kenan kilogram 1000 so 94 a shekara ɗaya kawai Burkina Faso ta tara shi. Kafin Kaftin Ibrahim Traore ya zo, Burkina Faso bata da ko gram 1 na zinariya. Amaryarka da kake arma yau ka kawo mata sarƙa da ɗan kunne na zinariya, ta hi Burkina Faso ƙasa gaba ɗayanta yawan zinariya kafin Kaftin Ibrahim Traore ya zo. Bayan zuwan Ibrahim Traore suka yi kamfanoni nasu na ƙasa masu haƙo zinariya. Yau Burkina Faso tana da fiye da ton aƙalla za a ce 200,000 na zinariya, wanda shine tunanin da ake canzawa na ci gaba, kuma banda gyare-gyare wanda ba sai mun faɗi ba da Kaftin Ibrahim Traore yake yi. Niger haka, zinariyan mu shikenan an yi kamfanonuka na ƙasa. Uranium kin Niger wanda yake haskaka duniya gaba ɗaya, ba wai mun exaggerate ba ne in mun faɗi haka. Shekara 65 bai mana amfani ba, Turawa ya ma amfani. Tunani sai ya canza zuwan su General Tchiani, suka ce yanzu mu ne zan mu sai da abunmu, mu ne zan mu yi farashin shi mu saida shi don ƙasashen mu su ƙaru. Wa'annan tunanin sai ya zamanto su ne sababin da cewa ƙasashen mu ba za su zauna lafiya ba, musamman ma ƙasashen nan guda uku ƙasashe ne a ƙasar mulkin mallakan ƙasar Faransa. Burkina Faso ita ce ta huɗu a haƙo zinariya a cikin Afirka gaba ɗayanta, Mali ita ce ta uku, Niger ita ce ta farko, amma cikin duniya gaba ɗaya tana cikin ƙasashe uku wanda suka yi yawan ma'adanin uranium. Ga petrol muna da, zinariyan ita ma muna da a Niger. Tunanin nan na shugabanninmu shine ya kawo mana matsala, amma kuma matsala ce ta alheri. Kenan gare mu ne mu 'yan ƙasa mu gane irin wannan tafiyan, sai mu huto mu kare shugabanninmu, mu kare wannan tafiyan tamu. Yau duka zargin da ake ma shugabanninmu, masu sukan su, ko 'yan siyasan ko 'yan demokarasiya, yawancinsu za ku gani jalousie ce. Ba su son, ina ƙara faɗi kullum a kowane bidiyo, 'yan demokarasiya ba su son su gani sojawa sun yi aiki sun gina ƙasa wanda su suka kasa, tunda sun san in sojawa suka tabbatar da yin aiki ta ƙare musu. Shine abin da ya faru a ƙasashe da yawa. In kun diba ƙasar Misira, sojawa ne suke mulkin ta, babu farar hula da zai yi mulkin Egypt har duniya ta tashi. Sun yi essayé kuma sun kasa, yanzu sojawa ne kullum suke riƙe da ita. China, Rashan, ƙasar Amurka Pentagon ne, duka harkan ƙarfi ne na soja yake tafiya da arzikinta. Faransa ita da kanta ci gabanta ƙarfi ne, su je su riƙa yin kudeta a ƙasashenmu, suna kawo mana turai, suna satan mana arziki, ƙarfin soji ne. Tunanin shugabanninmu da ya canza ya zamanto cewa su ƙasa ce suke yi ma aiki arziki da ma'adani na ƙasa, kuma suke tunanin neman solution. Yau Mali tana neman ta jayo ruwa daga Senegal. Yau Burkina Faso tana yin kamfanoni na zinariya nata na kanta. Yau Niger tana yin noma da nata da kanta a cikin gida, na cewa ba za mu kawo abinci daga waje ba. Tsaro ƙasashen AES muka ce mu ne zan mu tsare kanmu. Aka zo aka kafa ƙungiya ta sojawa 6,000 nan na ƙasashen AES. Mu muke mu'amala direct da wanda muka ga dama na saida musu abin da muke so ko sayan abin da muke so. Wannan haɗari ne, shi yasa ba a bari mu zamna lafiya. Mu tashi mu kare ƙasarmu, mu yi addu'a kuma mu yi aiki, ya zamanto mu duka mu kowa a cikin mu soji ne.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka matsalar tsaron da ake fama da ita a ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso matsala ce wadda ya kamata a ce an yi maganinta. Haka zalika wannan ƙungiya ta AES ta yi kiran gaggawa, haka zalika ta yi zaman gaggawa ba don komai ba illa a kawo solution wanda za a magance wannan matsala ta tsaro a waɗannan ƙasashen na AES. Wanda mutane da yawa sun bayyana cewa dai waɗannan shugabanni suna iya bakin ƙoƙarinsu ba don komai ba illa su ga cewa sun sauya waɗannan ƙasashen nasu gaba ɗaya. Kuma a yanzu haka kamata a ce a ba su lambar yabo bisa irin namijin ƙoƙarin da suke wajen ganin cewa sun gina waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso? Sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har aka ci gaba da samun matsalar tsaro a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, to tabbas wata rana za a zo a aikata abin da zai sa talakawa kuka da idanuwansu. Muna fatan Allah ya tsare mana ƙasashenmu gaba ɗaya. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode sosai da kasance.